Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ta shirye-shiryen fara buga gangar siyasa domin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tunkarowa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bangaren tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar ADC sun fara shirin zaɓen 2027. Bangaren na Atiku ya fara nema ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa daga kudu domin takarar zaɓen 2027. Jaridan Punch ta ce ɓangaren Atiku ya karkata zuwa ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party a 2023, Peter Obi. Wata majiya ta gaya wa jaridan cewa idan Peter Obi ya ki amincewa da saya takara da Atiku, to Atiku zai koma neman tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi. Na kusa da Atiku, Dele Momodu, ya buƙaci Peter Obi da ya haɗa kai da Atiku domin hamɓarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Momodu ya bayyana Atiku da Obi a matsayin zababbun mutane biyu mafi ƙarfi da za su iya karɓar mulki daga APC. Ya ɗora laifin rashin cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu kan magoya bayan Peter Obi, yana gargaɗin cewa jinkiri na iya sa Obi ya rasa muhimmar dama ta siyasa. Dele Momodu ya ce idan Peter Obi bai yanke shawara cikin gaggawa ba, Atiku zai iya zabar Amaechi a matsayin mataimakinsa. Mutane da yawa suna raina Amaechi. Amaechi shi kaɗai ne ya taimaka aka kawo Buhari mulki, abin da Wike yake yi yanzu ko da yake cikin rashin natsuwa. Amaechi ya yi shi cikin tsari lokacin da yake gwamna. Ya fi kowa ƙoƙari wajen kamfen na Buhari har ma fiye da Tinubu. Idan Peter Obi bai yanke shawara ba, to ina ganin Amaechi ne zai zama zaɓin ƙarshe, in ji Dele Momodu. Shugaban Obidient Movement na ƙasa Yunusa Tanko ya bayyana shirin Peter Obi na sake tsaya takarar shugaban ƙasa a 2027. Mai magana da yawun Peter Obi ya buƙaci ɓangaren Atiku da su fayyace abin da suke nema daga wajen tsohon gwamnan jihar Anambra. Ya yi nuni da cewa da wuya takaran ya yiwu tare da Atiku da Peter Obi, inda ya bayyana cewa ɗan takarar mai ƙarfi ne da kudu zai iya kifar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. A nasa ɓangaren, wani babban hadimin Amaechi ya bayyana cewa tsohon ministan yana neman tiketin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC. Sai dai ya ce akwai yiwuwar abubuwa da sauya kafin lokacin babban zaɓe. Lokacin batun mataimakin shugaban ƙasa bai yi ba tukunna. ADC na neman kuri'un Arewa, don cimma haka zai fi kyau jam'iyyar ta sayar da ɗan takara daga Arewa. Amma duk da haka Amaechi na son tiketin shugaban ƙasa, amma a siyasance abubuwa na iya canjawa. Lokacin batun mataimaki bai yi ba tukunna, muna jira, in ji hadimin Amaechi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.